Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. So wannan bidiyo shine yake ɗauke da yadda wato zai gwada mana yadda ake amfani da wannan exchanger na Coin Market Cap wajen wato bincike akan coins da karanta news da duba holders akan coins da duba wannan coins ɗin da kake so da ka siya ko za ka yi holding nashi, a wata exchanger yake, a farashi nawa yake, da yadda ake adding na wato ainihin coins ɗinka da kake da shi a kowace exchanger. Ka yi adding ɗinsa a cikin wannan exchanger na Coin Market Cap, ka dinga kallon su baki ɗaya, farashinsa a nawa yake, ya sauka ne ko ya hauhawa. A madadin wannan group na Jeman Group Technology, kuma a ƙarƙashin wannan channel namu mai albarka na Jeman TV, da fatan da ku yi liking wannan bidiyo, za ku danna wannan channel namu mai albarka subscribing don ƙara samun ƙwarin gwiwa na kawo muku bidiyo masu ma'ana. Da haka bari mu je a cikin exchanger a taƙaice. Kamar yadda za ku gani, ga Coin Market Cap nan. Idan baka da shi, za ka je cikin Play Store ka rubuta Coin Market Cap. Idan kuma kana da shi, za ka zo ka shiga direct. Kamar yadda ku kalla, mun shiga. So abu na farko da zan gwada mana nan shine, a matakin farko da zan gwada mana, ga wajen da zaka je ka dinga claiming na wato ainihin diamond, wanda wannan diamond ɗin da zaka dinga claiming wato zai dinga taruwa, wanda idan ya kai wani adadi za su karɓa su baka wani abu na wanda yake tattare da wato coins, wanda kamar yadda za ku gani, gashi a nan muna da guda 2,140. So direct da ka zo wannan wajen da ya ce collect wato diamond, za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, so zai yi searching kamar haka. Za ka jawo wannan abun ka kawo shi nan. So direct zai yi, za su baka wato diamond ɗinka. Kamar da za ku gani ɗazu muna da guda 1,000, 2,140, yanzu ya koma 2,150, sun bamu guda 10 kenan. Wannan shine a mataki na farko da zan gwada a cikin wannan exchange. Sa'an nan abu na gaba, wannan wajen alamar searching ɗin wajen za ka taɓa. Idan ka taɓa, idan za ka yi searching ɗin coins kenan. So idan ka taɓa shi, zai kawo ka kamar haka. So da ka yi rubuta coins ɗin da kake so. Yanzu misali mu rubuta Pi. Idan muka rubuta Pi, ga Pi nan ya bayyana, ga Pi ya bayyana, ga shi nan. So direct za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai yi searching ya shigar da kai ciki. Zai gwada maka chart, ga chart ɗin, wato chart ɗinsa, wanda ga shi nan a yanzu price ɗinsa yana dala 23.09, wato 23.09 farashinsa kenan, wanda farashinsa na gama gari. Yau akwai exchange da zaka shiga ka gani shi price ɗinsa bai kai haka ba. Kamar yadda yanzu zamu duba ku gani, ga wajen da aka rubuta wato ainihin market. So wannan shine a exchange da yake ciki. Idan ka taɓa, zai gwada maka ga su nan, yana exchange na Hotcoin, yana Bitmap, yana wato ainihin xt.com, yana B Economic, yana wato ainihin ga su nan Huobi, su SuperX. So kowanne za ka kalla price ɗinsa. Kamar yadda na ambata muku, a cikin Bitmap yana wato yana farashi ne dala 23. A cikin wato xt.com yana farashi ne dala 2 ma da ɗigo 12. A cikin B Economic yana 0.76 ne ma, gashi nan. A cikin wato ainihin a Huobi yana dala 23, wanda shine kuma a price ɗinsa gama gari. So wannan shine price ɗinsa a taƙaice. Sannan idan ka dawo kan wannan wajen chart ɗin nan, idan ka dawo kansa, so idan ka dawo a overview, so idan ka ɗan yi ƙasa, idan ka yi ƙasa, zai gwada maka wato ainihin hauhawan da ya yi a yau. Zai gwada maka hauhawan da ya yi a yau. Alaman wannan layin shine za ka kalla hauhawan da ya yi. Idan ya hauhawa, kamar yadda za ku kalla, yana half, so yau bai tashi sosai ba. Idan ya tashi sosai, za ku kalla wannan alaman ya cike. Ina fata an fahimta. Idan kuma sauka yayi sosai, za ku kalla wannan alaman ya ragu gaba ɗaya. So idan ka zo nan wajen, za ka kalla wato ainihin wato volume na yawan siyansa da aka yi a 24 hours. Sa'an nan za su gwada maka fully market cap da ya ajiye, wanda wayannan ba su bayyana ba. Sa'an nan za su gwada maka wato max yawansa.
Sa'an nan za su gwada maka wato ainihin all time high, adadin nawa ya taɓa kaiwa. Yanzu kun ga wannan ya taɓa kai dala 330.65. Sa'an nan zai gwada maka lower, wato all time low, adadin ƙarancin ƙasa da yayi, wanda sun gwada mana nan 3.96 shine adadin ƙarancin ƙasa da yayi a farashi na gama gari. Amma kamar da ku kalla a cikin wato exchangeoji da muka shiga, ga su nan, akwai exchange ma da bai ma kai wato ainihin $1 ba, kamar wannan exchange na wato ainihin B Economic, gashi nan bai ma kai $1 ba, yana wato 0.76. So wannan kenan. Yanzu misali bari mu yi searching ɗin wani coins don mu kalla a wato ainihin a market cap ɗinsa. Misali akwai coins mai suna Shiba. Idan muka yi searching ɗin Shiba, gashi nan zai fito mana Shiba Inu, sai mu danna kansa. Idan muka danna, so dai searching, zai gwada mana ga price ɗinsa a yanzu yana 0.00000074 yake. So idan ka duba wato ainihin market nan wajen, za ka kalla ainihin a exchange nawa yake. Ga su nan kowace exchange da price ɗinsa, wanda a nan wajen za ka iya duba price ɗin coins, ka kalla a wata exchange, a wancan exchange kuma a nawa yake. Za ka iya siya a wancan exchange, ka tura zuwa wancan exchange, ka je ka siyar don ka ci riba. Kun ga wato exchangeojin da wato ainihin SHIB yake ciki, yana cikin exchangeoji da yawa. Exchange ce wajen guda 100 yake cikinsu. So lallai SHIB ba ƙaramin coins ba ne, wanda idan muka dawo kan wato overview, muka yi ƙasa kaɗan, za mu kalla wato ainihin bayani a kansa kamar yadda na ambata a kan Pi. Za ku kalla wato ainihin market cap ɗinsa a nan, market cap ɗin da ya ajiye. Sa'annan za ku kalla volume 24, adadin sayansa da aka yi a rana. Sa'annan kuma za ku kalla all time high ɗinsa, za ku kalla all time low ɗinsa a nan. Sa'annan za ku kalla fully wato ainihin market cap ɗinsa a nan. Duka market cap ɗinsa da ya ajiye kenan shine 4.37 billions, dala biliyan 4 da 37. Wannan shine market cap ɗinsa da ya ajiye kenan, fully market cap. Sannan ga circulating supply, adadin yawansa da yake zagaya cikin al'umma, tiriliyan 589.33, tiriliyan 589.33. Wannan su ne adadin wato ainihin a yawansa wanda yake hannun al'umma, wanda ake juya shi, wanda ake siya. Sannan ga total supply, adadin abin da aka ware ma mutane, an ware musu tiriliyan 589.55. Wato kaga kusan gaba ɗaya wa'inda aka ware shine yake wato ainihin yawo a tsakankanin al'umma. Idan muka duba nan wajen, ba su bayyana max ɗinsa ba, ba su bayyana max a nan wajen, ba su bayyana maximum ɗinsa ba. Maximum ɗinsa yana ga wato ainihin tiriliyan 1000 ne, shine maximum ɗinsa. Kaga yanzu kusan an sake mana rabi kenan a nan. Da za mu lura nan, total supply an sake mana kamar rabi kenan da ɗan kaɗan aka yi. Wannan shine abin da aka sake, wanda akwai sauran wani kenan, ko da yiwuwar sauran an ƙona shi ko an ba da airdrop ɗinsa ko wani abu makamancin haka. So amma dai wannan total supply shine adadin abin da yake hannun mutane, wanda kuma ga adadin abin da aka siya wanda ake juyawa saura ɗigo, wato a cikin dubu tiriliyan 589.59 ana amfani da tiriliyan 89.35. Wato a cikin abin da aka rage na ɗigo ne kawai aka rage, amma gaba ɗayansa tiriliyan 89 nan duka yana hannun al'umma ana juya shi. Sa'annan ga rank ɗinsa, rank ɗinsa shine 17, wanda kuma idan da za mu zo nan wajen, mu danna nan wajen, za mu kalla wato ainihin holders nashi wajen da aka ce see all. Za mu kalla wato lokacin da ya tashi. Idan muka zo muka duba nan wajen, za mu kalla nan wajen shine ya yi wato ainihin sauka 1 ga watan September 2020, shine ya sauka ya yi a wato wannan mummunan saukan. Idan muka zo muka duba nan wajen kuma, za mu kalla wato tashin da yi, ya tashi ne a 28 ga watan Oktoba 2021, shine all time high nashi. Idan muka yi ƙasa kaɗan, za mu kalla wato ga wato market cap ɗinsa da ya je kamar yadda muka duba 4.37 billion. Sa'an nan za mu kalla wato gashi nan fully market cap shi ma 4.37 billions. Sa'an nan idan muka yi ƙasa kaɗan, za mu kalla wato ainihin wato holders nashi, ya ajiye holders 1.28 million, Shine holders, ma'ana yawan mutanen da suke riƙe da shi wanda suka yi holding. Akwai miliyan 1.20 da wato takwas adadin mutanen da yanzu misali ka ce mutane 1,128,000, wa'innan su ne wa'inda suke riƙe da wato ainihin wa'innan coins na wato SHIB. Sa'annan idan muka duba wato ainihin a ƙasa, za mu kalla a su ma nan ba su bayyana max ɗinsa ba a nan wajen. So wannan shine a taƙaice yadda ake searching ɗin coins. Kowane coins da kake nema, wannan shine hanyar da ake searching nashi. Da za ka buƙaci contract address nashi, idan ka zo za su gwada maka gashi nan akan wani network yake. Gashi nan a nan wajen za su gwada maka. Idan ka taɓa wajen, zai shigar da kai wajen da za su baka contract address. Gashi nan kamar da za ku gani. Idan ka yi copy ɗin wato contract address, sai ka je ka buɗe shi a exchange da za ka buɗe idan kana da buƙatan za ka saya. Ga misali kamar Trust Wallet, sai ka je ka kunna shi ko MetaMask. So wannan shine a taƙaice yadda ake searching, kaɗan daga cikin wato yadda ake searching na coins da yadda ake duba price ɗinsa da yadda ake duba wato ainihin holders nashi. Idan muka dawo baya, muka dawo a farkon page, idan muka zo muka taɓa wannan wajen da aka rubuta explore, idan muka zo muka danna, za mu kalla wato ainihin top gain. Ga su nan a nan, su ne coins ɗin da suka tashi a yau. Wannan ya tashi, mai suna Stack ya tashi da wato ainihin 20%, wanda Flow kuma ya tashi da 19%. Wannan Conflux ya tashi da 18% point, dukansu suna da point. Wannan su ne top gain wanda suka tashi a yanzu. Idan muka zo nan wajen ga loser, idan muka zo top losers, za mu kalla waɗanda suka yi ainihin sauka. Ga su nan, wannan su da suka yi ainihin sauka, ya sauka da 0.58, wannan ma ya sauka 0.11. Waɗannan su ne top loser waɗanda suka yi ainihin sauka kenan. Wannan gashi nan yana plus ne, amma kuma a yayin da yake a da ya sauka ne, sai sa su ma suka sashi a top loser. Idan muka zo za mu kalli wanda ake trading a kansu. Gashi nan trending, ga su nan waɗanda kamar su ne aka fi siya. Sa'an nan idan muka zo muka taɓa wannan wajen, idan muka zo muka taɓa recently add nan wajen kenan, nan wajen kenan. Idan muka zo muka taɓa recently add nan wajen, so ga wani ɗan alaman arrow a nan wajen, shi ma za mu sake taɓa shi. Idan muka taɓa recently add, sai mu taɓa arrow ɗin. So zai yi searching kamar haka, zai gwada mana coins ɗin da aka ƙirƙire su a yau ko a jiya ko a shekaran jiya. Kamar yadda za mu kalla, wannan wato awa ɗaya baya aka ƙirƙire shi, gashi nan. Wannan shi ma one hour ago aka ƙirƙire shi, wannan 15 ago aka yi shi, wannan 15 ago, wannan ma haka, wannan ma 15 ago, wannan kuma 16 ago, wannan 18. So kowanne idan a time ɗin ma aka ƙirƙiri coins a lokacin za ka kalle shi, ka kalla a price ɗin. Sa'annan kowanne za ku kalla price ɗinsu, ga su nan a nan, ga su nan, kowanne za ka kalla price ɗinsa. So wannan shine yadda za ka duba coins idan kana da buƙatar shit coins, ka kalle shi a yaushe aka ƙirƙire shi kuma a mataki nawa yake, sai ka je ka duba inda yake, sai ka sai shi. Kowanne idan ka taɓa kansa zai gwada maka a wata exchange yake. Yawanci idan aka ƙirƙire a sabbin coins suna cikin exchange ce ta PancakeSwap. Idan ka dawo kan market, ka taɓa kan market, za ku kalla gashi nan. Wannan yana kan Uniswap ne, sabila da yana ƙarƙashin Ethereum ne. Yawa, yana ƙarƙashin Ethereum. Duk coins da yake ƙarƙashin wato PancakeSwap, so an ƙirƙire shi ne da BNB. Duk wanda yake ƙarƙashin wato ainihin a Uniswap, an ƙirƙire shi ne da wato ainihin a Ethereum. So wa'innan kenan, dukkaninsu za ku kalle su, dukkaninsu za ku kalle su. Wannan ga su nan a kwana ɗaya da ya wuce aka ƙirƙire su, ga su nan duka. So wannan kenan a taƙaice da ake wato ainihin a duba coins da aka ƙirƙira a wannan lokaci, ka duba bayani a kansa. Sa'annan idan muka dawo wannan wajen da aka rubuta wato ainihin portfolio, idan muka zo muka taɓa wajen, idan muka taɓa wajen, za mu zo wajen da mu adding na coins ɗin da muke da shi. Yanzu misali a ce kana da Binance, kana da coins ɗinka kamar guda 10. So kowanne ya danganci yanayin yawansa.
A ce wannan guda 100 kake da shi, wancan kana da guda 1000, wancan kana da guda 5,000, wancan kana da guda 10,000. To kowanne idan ka zo kana shiga ciki, za ka kalla wannan an rubuta maka "add new asset". So idan ka danna shi, zai baka dama ka yi searching ɗin wani coins ne. Misali a ce kana da SHIB, Shiba kenan. So idan ka yi searching ɗinsa, misali gashi nan ya fito, sai ka taɓa kansa. Idan ka taɓa kansa, zai baka dama ka rubuta a nan wajen guda nawa kake da shi. Misali idan guda 1,000 kake da shi, za ka rubuta guda 1,000. Sai ka taɓa wannan wajen da ya ce wato ainihin a add transaction. Idan ka taɓa shi, zai dawo wannan wajen, zai dawo wannan wajen. Ka dinga kallon shi a nan kamar da za ku kalla, ga coins ɗin da na yi adding ɗinsu, kaɗan daga cikin waɗanda nake da shi na adding ɗinsu a nan. Ina da wato ainihin QSP, shine na farko. Sa'annan ina da SHIB wanda shi ma na yi adding ɗin shi. Sa'annan ina da wato ATP, gashi nan. Sa'annan ina da People, akwai Naos, gashi nan, akwai SLP, akwai Wakanda. Wa'innan su ne wa'inda na yi adding ɗinsu a ciki. Kowanne kuma zai gwada maka a price ɗinsa. Wannan yana nuna dala 7.5, wannan yana nuna dala 4, wannan yana nuna dala 1, wannan yana nuna 0.8, wannan yana nuna 0.7, wannan yana nuna 0.3, wannan yana nuna 0.1. So kowanne yawanci namban farko ake ɗauka, ba duban sauran nambobin bayan. So ko da baka faɗi sauran nambobin bayan ba, wannan ba abu ne na matsala ba. Kamar yadda ku kalla, kowanne number one akwai 7.29 something, number two akwai 4 point wato ainihin 1, ga su nan dai duka. Wannan shine a taƙaice. Sa'an nan idan ƙasa yayi, za ka kalla wanne ne ya ƙasa. Idan hauhawa yayi, za ku kalla wanne ne hauhawa. Yanzu kamar da ku kalla, dukkaninsu suna gwada adadin dala 14 ne. Wannan fa daloli ne masu ɗimbin yawa suka da haka, kasancewa an shiga bear market. Daloli ne wajen daloli wajen guda 600 da wani abu. Sama da yake an shiga bear market, kun kalla yadda suka dawo. So wannan ba abu ne na ɗaga hankali ba, zai tashi. Sabila da akwai lokacin da nakan shiga in kalla ya koma dala 100, 200, wanne ne, sai in kalla wanne ne ya ɗago a cikinsa. Kamar yadda za ku kalla, idan na ƙasan nan, kowanne ya danganci a adadin yawansa da nake da shi. A wannan gashi nan, idan kuka kalla daidai ƙasan nan, ina da guda 583. Wannan SHIB ga su nan a nan. Idan ku lura da ku kalla, ina da guda 555,549. Wannan ina da guda wato 24. Wa'innan ina da guda 70. Wannan ina da guda 45. Wannan ina da guda 240. Wannan ina da guda miliyan 43, ga su nan. So kowanne za ka kalli adadin yawansa da kake da shi. Wa'innan wa'inda na adding ɗinsu kenan. To dukkaninsu idan kana da su, za ka iya adding ɗinsu a cikin wannan wajen, ka goge sauran exchange ma gaba ɗaya, sabila da duk wanda ya tashi za ka kalla. Wa'innan ma dalilin da ya sa na adding ɗinsu, na sai su ci a wasu baƙunan exchangeoji. So sai na goge su kawai, sai na adding ɗinsu a nan. Duk lokacin da na kalla wani ya tashi, idan ina da niyyar sayarwa, sai in yi downloading ɗin wato ainihin shi a wato shi a exchanger ɗin kenan, sai in saida. Sa'annan abin da na manta, abin da ban bayyana ba shine a nan wajen za ka kalla yawan exchangeojin da suke a duniya. Ga su nan: Binance shine na farko, akwai Coinbase, Coinbase shine na biyu, akwai Kraken, akwai kuma wato ainihin KuCoin, akwai OKX. Ga su nan dukansu exchange ce wajen guda 1,000. Kowanne za ka kalla sunanta nan, kuma kowanne za ka kalla a ita ne na nawa. Ga su nan a wannan waje kenan. Idan ka dawo kan market kenan, idan ka dawo pejinka na farko a cikin a exchange ɗin, so akwai idan ka dawo, idan ka jawo gaba, akwai wajen da aka rubuta exchange, gashi nan. So wannan shine a taƙaice a bidiyon. Na ga ya ɗan yi tsayi. Da fatan dai wannan bidiyon ya burge ku yan uwa. Za ku share ma sauran yan uwa, za ku yi like wannan bidiyo, za kuma ku yi danna subscribe wannan channel mai albarka Jeman TV, don ƙara samun ƙwarin gwiwa na kawo muku bidiyo masu ma'ana. A nan nake muku fatan alkhairi, nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.